Mataki ne dai na a ciza a hura daga ɓangaren gwamnatin Najeriya bisa ga hali na kikikaka da aka kwashe makonni ana ciki, musamman daga ɓangaren gwamnoni na yankin arewacin Najeriya da ma sassan ƙasar da suka bayyana cewa kowa yau fa ya san naƙi. Domin furta cewa za a iya barin harajin kayayyakin na VAT a kan yadda yake, wato kashi 7.5. Bayanan da suka fito daga bakin shugaban kwamitin kula da sakewa tsarin harajin Najeriya fasali babban al'amari ne. Mr. Taiwo Oyedele shine shugaban wannan kwamiti.
If they want us to keep the current VAT formula, we will keep it 100%.
Ya ce idan suna son mu bar harajin kayayyaki na VAT yadda yake, za mu iya barin shi. Ni na kasa fahimtar me yasa mutane suke son amfani da wannan abin a kanmu. Mun ce jihar Legas na samun amfani na wayar tarho da ake bugawa a Kano da Kwara da Ekiti, don haka mu canza wannan. Mutane sun ce muna son mu karɓe abin da suke da shi. Muna ƙoƙari ne fa mu gyara wannan matsala. Shugaban Najeriya a shirye yake ya tattauna a yi sulhu.
Mr. President is willing to discuss and negotiate.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso madugun jam'iyyar adawa ta NNPP ne, ya shaida man abin da ya sa lamarin ya ɗauki hankalinsu.
Mu muna magana talakawa, muna magana cicciɗa marasa ƙarfi, su kuma da yawa duk irin wannan mutane tsarinsu na jari hujja ne. Shugaba kamata ya iya zama mai sauraro, mai jin shawara, a kuma domin duk aikin da za a yi al'umma za a yi wa, musamman mu a nan wanda muke cikin wani yanayi mara daɗi watakila fiye da waɗanda suke kudu.
Gwamnatin Najeriya da yana fuskanta adawa mai ƙarfi da turjiya da ita ce mafi tsauri ga dukkanin manufofin da ta bullo da shi tun daga lokacin da ta ɗare kan karagar mulki. Wannan sassaucin ya kama hanyar biyan bukatunsu? Kwamnar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya.
To ai wannan shi cikin 'yan alhaki ne ma cikin bukatun da al'umma suke da su, magana issue na VAT ɗin nan. Ina magana da suka yi ta family wealth, wato magana dukiya ta iyali. Ina ta kwana ita kuma? Wato abin da al'umma suke kira shine akwai abubuwan da ake cewa wanda aka kama suna suka kasance dunkule a cikin wannan bill ɗin. A bayyana su, idan aka ce kaza ga abin da ake nufi da shi. Wannan abin ya buɗe ma 'yan Najeriya ido cewa duk bodojin da ke da kwai a ƙasar nan, ba wani dalilin da zai sa a ce 70 to 80% na importation ɗin da ake gabaki ɗaya Najeriya a ce Lagos yake zuwa.
A baya dai shugaban Najeriya ya dage kan cewa ba gudu ba ja da baya. To shin yanzu ya za a yi kenan da wannan matsayi nashi?
Wannan abin da ake cewa dole kanwar naki. Domin ai in ana yin demokaradiyya, abin da ake la'akari a menene demokaradiyya shine gwamnatin al'umma don al'umma kuma saboda al'umma. Kowane ɓangare, ba wai sai shiyan arewa ba ne ba kawai, a'a, sun ƙi sun Allah wadai da wannan harkan harajin. Wannan alamun nasarar demokaradiyya ne, wato a nan dole ne ya mai da kubensa, wato shi shugaban ƙasa.
Ƙoƙarin Nasiru ya sanya fara kamun kafa daga ɓangaren shugaban Najeriya da bayanai suka nuna cewa ya fara tuntuɓar waɗanda suke da ruwa da tsaki, musamman daga yankin arewacin ƙasar.